Assalamu alaikum. Wato ina so amfani da wannan dama a cikin wannan bidiyo din dan na tura wa wato gwamnati mai ci na yanzu a shawarwari masu kyau don a yi gyara kuma saboda gaba da sauransu, saboda abubuwa da suka faru kwanan nan ya nuna cewa wato 'yan Najeriya suna kuka da ita wannan gwamnati, kuma suna da ƙorafe-ƙorafe da yawa based on abu da ya faru jiya akan wato jita-jita da aka ya riƙa fitowa cewa an yi yunkurin aiwa shi shugaban ƙasa coup, wato a tumɓuke shi ta hanyar wato coup, a inda ba a ci nasara ba, duk da ita wato a hukumance ita hukumar sojoji na DIA sun fito sun shi Brigadier General Tukur Gusau ya fito ya karyata wannan raɗe-raɗin na cewa ba coup ba ne, wato abubuwa ne da ya shafi wato rikicin wato ko kuma laifi na cikin gida na soja wanda ya shafi da rashin da'a da sauransu, inda suka fito suka yi wannan jawabi. Amma duk da haka mutane har yanzu ba su yarda da wannan jawabi ba, suna tunanin kawai akwai cover up, wato an dai rufa ne. Wato sun wasu da yawa sun yarda cewa an yi yunkurin a aiwa shi shugaban kasa coup da sauransu. To mun yi bidiyo akan wannan, mun kuma faɗi kamfanonin yaɗa labarai da suka fito da wannan abin da ya karaɗe wato duka kamfanonin yaɗa labarai na Najeriya, a inda wato ita gwamnati ta fito ta kare wannan abu ta ce ba haka bane. To a based on video da aka yi kuma based on reaction, wato a cece kuce da kuma wato mutane sun fito da albarkacin bakinsu, sun faɗi albarkacin bakinsu. Based on waɗannan albarkacin baki da mutane suka riƙa faɗa, ya nuna cewa 'yan Najeriya suna wato suna kuka da wannan gwamnatin. 'Yan Najeriya suna da ƙorafe-ƙorafe da yawa da wannan gwamnatin saboda irin kalaman da ya riƙa fitowa. Mun yi bidiyo a kai kuma mun ga irin kalaman da 'yan Najeriya suka riƙa yi, a inda wasu suke cewa kash, wasu suke cewa saura kiris, wasu suke cewa ina ma ya, wasu suke cewa ai akwai plan B, wasu suke. To wannan ya nuna 'yan Najeriya suna cikin wani hali kuma suna kuka da wannan gwamnatin kuma suna da matsala da wannan gwamnatin. Wanda yake shi yasa na ce wannan bidiyo na shawarwari ne wanda za a ba wa gwamnati mai ci na shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, saboda wannan irin abubuwa da suka riƙa fitowa, abinda mutane suka riƙa faɗi akan yunkuri da aka yi na coup, wanda yake ya kamata shi shugaban kasa da ita kuma wannan gwamnatin su yi wato karatun ta natsu, a zo a koma abinda Turawa suke cewa drawing board, a duba a ga ina ne aka yi kuskure sannan a gyara, saboda akwai kurakurai wanda ke tun da aka ɗauko gwamnatin, an ɗauko ta an assasa gwamnatin ne akan wasu kurakurai wanda kurakuran suna ta bibiyan gwamnati har yanzu, wanda yake kuma ita gwamnatin ta ƙi zama ta gyara waɗannan kurakuran, wanda yake mutane sun fito sun yi an magantu har zanga-zanga an yi kala-kala akan irin wannan abu. Misali, janye man fetur wani policy ne wanda ita gwamnati ta kawo, wanda ke su mutanen Najeriya ba su ji daɗin wannan policy ɗin ba, wannan tallafi na man fetur. Sannan akwai issue na wato ita currency floating, wato ita currency na Najeriya, wato kuɗin Najeriya an bar ta kara zube, ita tantama kanta daraja a kasuwa da sauransu. Wannan policy ne wanda ke ya affecting ɗin currency na Najeriya, wanda shi ya haddasa hauhawan farashin abubuwa, wanda 'yan Najeriya suka zo suka tsinci kansu cikin wani masifa na hauhawan farashi na kayan masarufi da kayan abubuwa da sauransu, wanda ke har ya zo ya affecting shi kanshi transport, wato sufuri daga nan zuwa ɗan wani wuri za ka ga sai ka biya kuɗi mai yawa da sauransu. Abubuwa suka zo suka lalace, ga talauci, ga kuma wato tattalin arziki ya yi ƙasa, ga abubuwa, ga tsadar rayuwa da sauransu. Sannan kuma ga kuma matsalar insecurity, wanda ke an yi ta kira don a kawo wasu sauye-sauye a matsalar security, wanda har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda shi ma an yi zanga-zanga irin wannan abubuwa na insecurity. Wato shi yasa muka ce shawarwari da zamu ba shugaban ƙasa, saboda irin kalaman da suka riƙa fitowa a bakunan mutane a lokacin da aka fito da labarin yunkurin juyin mai mulki, ya nuna cewa yawancin 'yan Najeriya ba su goyon bayansa, kuma yawancin 'yan Najeriya suna da matsala. To shi sa muka so mu amfani da wannan dama don mu ba shi shawara don ya duba ya ga wannan abubuwa, duk inda zai kalli wannan abubuwa guda uku zai kawo gyara a Najeriya. Kuma abin da 'yan Najeriya suke buƙata kenan, ya kasance an dawo da tallafin, wannan tallafin dai na man fetur aka janye a dawo da shi, ya affecting ɗin rayuwa a Najeriya. Sannan ita kuɗin Najeriya a stabilizing ɗinta, a dawo da ita ta ƙarfinta. Yanzu kuna ganin ita sai daɗa ƙasa take, sai darajar naira sai daɗa rugujewa take, kuma shi yana affecting, ya shafi abubuwa daban-daban, ya kawo tsadar rayuwa, ya kawo hauhawan farashi, wannan wato rashin daraja na kuɗin Najeriya da sauransu. Sannan security ɗin nan, insecurity ɗin nan shi ma a zo a yi kamar inda ya alkawari ya ce zai hiring, Zai sa sojoji miliyan kaza, zai sa 'yan sanda miliyan kaza su tunkari wannan security, amma har yanzu babu wannan abun nan din. So wannan ya kamata shugaban kasa, based on kalaman da na goma dama can nasa, akwai korafi da mun yi bidiyo daban-daban akan korafe-korafen mutane. To amma wannan ya nuna cewa abin da ya faru na kwanan nan, mutane suna ta cewa ma ina ma ya faru, a ya ma aka kama wanda suka so, ya ma aka yi. To wannan shawara ake ba wa shugaban kasa, ya kamata da shi da makararbansa, da shi da mutanensa su zauna su karatu ta natsu, a duba a gani ina ne matsalolin Najeriya suke kuma a maganin su. Shi yasa aka zaɓe shi, shi yasa aka zaɓe su akan mulki, dan su duba su yi maganin matsalolin Najeriya. Amma matsalolin Najeriya shine a samu mutane aikin yi, a stabilizing hauhawan farashin abu, a dawo da security, mutane su samu su riƙa walwala da sauransu. Idan inda aka yi tackling wannan abubuwan za su yi wannan. Dole ne shugaban kasa haka wanda yake a shi yasa wato akwai masana sun ce, "Those who do not learn from history are doomed to repeat it." Duk wanda bai ɗauki darasi ba a wajen wato abubuwa da suka fara a baya har ya jawo ma wasu shugabanni matsala da sauransu, to su ma suna iya irin wannan kuskuren wannan shugaban da suka samu matsala, su kuma yin irin wannan su ma su samu matsala. Misali, akwai Robert Mugabe. Sai muka ce a dole shi ma shugaban kasa ya je ya duba tarihin yadda ya Robert Mugabe ya taso, shugaban ƙasar Zimbabwe ɗin nan wanda ya rasu, a yadda ya taso tun daga 80s ya fara tire-tiren Zimbabwe ta fara zama, an fara samun komi da komi. Amma a lokacin da ya fara kawo wasu sauye-sauye, wato wasu policies na sauye-sauye a ƙasarsa, sai abubuwa suka fara jujjuya. A inda ya fara canza wasu policy, akwai policy da kafin ka canza su dole ka tsaya kai nazari. Kana taɓa wannan policy zai iya affecting ƙasanka, zai iya ruguza ƙasanka. Abinda Robert Mugabe yake nan a wannan lokaci, wanda yake haddasa mai hawan farashi wanda a tarihin duniya babu irin wannan hawan farashi. A 2007 zuwa 2008 zuwa 2009, Zimbabwe ta samu kanta cikin wani hawan farashi wanda digit din ya kai 89.7 sextillion. Ba a tarihin hawan farashi na duniya ba a taɓa samun hawan farashi wanda ya kai 89.7 sextillion ba. Wato ya yi hawa ne ma babu misali, wanda yake a lokacin da currency na wato ita Zimbabwe ya zo ya zama kamar toilet paper, wanda ke har aka zo ana printing din ana printing din kuɗi a wato har aka samu note ɗaya, wato naira ɗaya kamar misali a wani lokaci, don da su dala suke amfani da shi, dala irin ta Zimbabwe, aka riƙa printing din 100 trillion dollar note ɗaya, 100 trillion dollar, 100 trillion dollar note ɗaya. Amma wannan 100 trillion dollar ɗin ba za ta siya maka biredi ba, ba za ta biya maka kuɗin moto daga wuri wanda yake za ka iya biyan ₦100 ko ₦50, ba za ta biya maka ba, saboda lokacin kuɗin ya yi ƙasa wanwar. Saboda a duk awa 24 kuɗin ƙasa yake yowa, a duk awa 24 ƙasan kuɗin daɗa rugujewa, har ya zo suka zo ba su amfani da kuɗin ƙasarsu, suka zo suka fara amfani da kuɗin ƙasan wasu. Kamar yanzu Najeriya a ce naira ta zama wanwar ta ƙasa, sai mu kuma muna amfani da kuɗin Nijar ko muna amfani da koko kuma amfani da dala da sauransu. Wanda ya faru kenan a wani lokaci a Zimbabwe ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali, wanda har daga baya aka zo aka mai zanga-zanga, aka zo har ya aka abin nan ɗin shi, wanda ke har yanzu Zimbabwe tana fama da wannan matsalar da shi Robert Mugabe ya kakaba mata wannan lokaci. Ga lokacin da ya kori, ya karɓe wato ƙasa daga hannun Turawa ya ba baƙaƙen fata, baƙaƙen fata suka kasa sarrafa wannan ƙasashe, suka kasa sarrafa wannan gonaki ɗin, su ma ya zo ya zama masa matsala. So a policy, in za ka implement policy, dole ka duba yaya policy zai kasance. Kuma in ka fara kaga akwai matsala, sai kai maza ka janye, kamar yadda China ta yi da ta kawo da giant stride da su waye waye wasu policy daga za su ja mata matsala, sai suka sauya suka aka abin. To abin da ake kenan, wanda ke wannan shawara ne ga ita gwamnati mai ci, a dole ta za ta tsaya ta duba ta a tsanake ta ga yaya za a yi maganin wannan matsaloli na wannan ƙasa, saboda irin kalamai da suka riga fitowa, Najeriya suna cikin, 'yan Najeriya suna cikin wani hali wanda yake kuma ya kamata shugaban ƙasa ya duba ya ga halin da 'yan Najeriya suke ciki. Saboda kun ga abin da ya faru da Buhari. Buhari ya shigo as the most popular president, amma a lokacin da ya mutu aka riƙa celebration. Me yasa aka riƙa celebration? Shugaban ƙasa ya kamata shi ma ya la'akari da wannan, saboda Buhari ya zo ya samu kansa shi ma ya daɗa ruguza ƙasar da sauransu. To ya kamata shugabanni su riƙa learning from history, a riƙa ɗaukan darasi, a riƙa ɗaukan darasi saboda a gyara. Abin da ake buƙata kenan, a gyara. Shugaban ƙasa mai ci ya kamata a gyara, a duba a gani.